Masu sauraro, barkanmu da asuba. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mun wayi gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa rundunar sojan Amurka ta ce daga yau Litinin za ta fara raka jiragen ruwan 'yan kasuwa da za su wuce ta mashigar Hormuz. Mutum biyu sun mutu yayin da wasu fiye da 30 suka samu raunuka bayan wata babbar mota ta auka cikin jama'a wani filin wasan motoci a ƙasar Colombia. A Najeriya, bayanai sun fara fitowa kan dalilan da suka haddasa ficewar wasu jigajigan jam'iyyar ADC daga jam'iyyar bayan Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso sun sanar da komawa jam'iyyar NDC.
Yanayin hukunci da ake da shi da matsaltsalin ita waccan jam'iyya ta ADC da ake da ita, musamman ɓangaren harkar shari'a, suna ɗaya daga babban dalili da ya jawo aka yi nazari aka kuma cewar ya kamata a fita. Kuma ita wannan fitar na tabbatar akwai alfanu a cikin ta mai yawa.
A jamhuriyar Nijar, al'ummar ƙasar na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi kan buƙatar da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi na cewa 'yan ƙasar su tashi da azumi domin addu'ar samun galaba kan matsalar tsaro da ke ƙara ƙamari a yankin na Sahel.
In dai ya shahi cikin hadisi ko Qur'ani, ana iya yi shi, amma haka nan a hito a ce ayi azumi, wasu ma ba su san ko saboda mis an ka ce ayi azumi ba.
Shi ciwo tun yana ɗanye ake maganin shi. A je a nemi mahuta wajen Ubangiji, wannan shawara mai kyau ce.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu ƙarar rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Rundunar sojan Amurka ta ce daga yau Litinin za ta fara raka jiragen ruwan 'yan kasuwa da za su wuce ta mashigar Hormuz bayan da Donald Trump ya sanar da kaddamar da shirin 'yanto jiragen ruwa da suka makale a yankin. Sanarwar da ta ce shirin, wanda Mr. Trump ya wa lakabi da Project Freedom, zai ƙunshi dakarun sojan Amurka 15,000 da jiragen ruwan yaƙi masu lalata makamai masu linzami da kuma jiragen saman yaƙi sama da 100.
The president says the United States will be guiding those ships.
Wakilin BBC ya ce shugaban ya ce Amurka za ta raka waɗannan jirage zuwa su fice daga yankin, kuma za su ci gaba da gudanar da kasuwancinsu ba tare da wata matsala ba. Tun da farko dai wani babban jami'in Iran ya yi gargaɗin cewa za a ɗauki duk wani yunƙurin Amurka na yin katsalandan a harkokin mashigar ruwan a matsayin keta yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma. Firaministan Canada Mark Carney zai bi sahun shugabannin ƙasashen Turai wajen halartar wani babban taro a ƙasar Armenia a yau, wanda ake ganin rikicin yankin Gabas ta Tsakiya da kuma yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine za su mamaye. Wannan dai shine karan farko da aka gayyaci wata ƙasa da ba ta Turai ba domin halartar taron ƙungiyar siyasa ta Turai, wanda ke nuna ƙarin danƙon zumunci yayin da dangantaka da gwamnatin Trump ke ƙara ci gaba da yin tsami. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ne da ya kafa ƙungiyar ta EPC bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Armenia na neman sauya al'adarta ta dogaro da Moscow kan al'amuran tsaro bayan da Rasha ta ƙi shiga tsakani a lokacin rikicinta da makwabciyarta Azerbaijan. An kwantar da Rudy Giuliani, tsohon magajin garin New York kuma babban aminin Donald Trump, a asibiti. Mr. Giuliani dai ya yi aiki ne a matsayin lauyan shugaba Trump, to da ya kare shi a ƙoƙarin da ya na juya sakamakon zaɓen 2020. A wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na dandalin Truth Social, Mr. Trump ya bayyana shi a matsayin magajin gari mafi hazaƙa a tarihin birnin New York.
This is a man with whom President Trump has had a long, long relationship. Long
Wakilin BBC ya ce wannan mutum ne da ya daɗe yana hulɗa da shugaba Trump tun kafin ya shiga harkar siyasa, kuma wannan saƙon da ya wallafa yana nuni da irin alaƙar da ke tsakanin su. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mutum biyu ne suka mutu yayin da wasu fiye da 30 suka samu raunuka a lokacin da wata babbar mota ta auka cikin jama'a a wani filin wasan motoci a ƙasar Colombia. Lamarin da ya faru ne a Popayan da ke yankin kudancin jihar Cauca. 'Yan sanda sun shaidawa kafafen yada labarai na cikin gida cewa birkin motar ne ya samu matsala.
Distressing videos filmed from the crowd show the moment.
Wakilin BBC ya ce wani bidiyo mai tayar da hankali da 'yan kallo suka naɗa ya nuna yadda motar ta tsallaka shingen da ke killace 'yan kallo daga filin wasan ta kuma auka cikin mutane. Gwamnan jihar Cauca Octavio Guzman ya jajanta waɗanda abin ya shafa, ya kuma ce an umarci asibitocin yankin da su kula da waɗanda suka ji rauni. Dubban mutane a Philippines sun tsere daga gidajensu sakamakon aman wuta da wani dutse ya yi a ƙasar. Dutsen Mayon da ke yankin Bicol ya yi aman ne ranar Asabar da ta gabata, inda ya fitar da toka da ta turnike sararin samaniya. Saboda mutane 5,000 da ke zaune a ƙasan dutsen yanzu haka suna matsugunan gaggawa na wucin gadi, yayin da hukumomi ke ƙoƙarin buɗe hanyoyi da toka ta mamaye.
Ƙasar Philippines yana ɗaya daga cikin ƙasashen da aka fi fuskantar bala'i a duniya, inda ake yawan samun duwatsu masu aman wuta da girgizan ƙasa da ambaliya da kuma zabtarewar ƙasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Trump ya ce Amurka za ta fara taimakawa ƙasashen da jiragen ruwansu suka makale a mashigan Hormuz domin su fice daga yankin lami lafiya. Iran dai ta yi gargaɗin cewa kutsen da Amurka ke yi a mashigar ruwan ya saɓa wa yarjejeniyar tsagaita wuta. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A ƙarƙashin shirin da shugaba Trump ya kira Project Freedom, ya ce za a taimaka wa jiragen ruwan da suka makale a mashigin Hormuz a halin yanzu fita daga yankin da aka hana su zuwa domin su ci gaba da gudanar da harkokinsu. Ya ce sun ɗauki wannan matakin ne domin taimakawa waɗanda suke cikin jiragen ruwan waɗanda suka makale sakamakon yanayin da ake ciki a mashigin. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Mr. Trump ya ƙara da cewa idan shirin ya gamu da cikas, to za su ɗauki matakin amfani da ƙarfi domin kawar da matsalar. A lokacin yaƙin, sojojin Iran sun taƙaita zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigin, al'amarin da ya haifar da tashin farashin man fetur a duniya. Ko da yake ita ma Amurka daga bisani ta sa sojojinta sun toshe tashoshin jiragen ruwan Iran. Sanarwar ta shugaba Trump dai na zuwa ne bayan da wata kafar yada labarai mai alaka da gwamnatin Iran ta ce Amurka ta mai da martani kan shawarwarin da ƙasar ta bayar game da shirinta na zaman lafiya na baya-bayan nan. Ko da yake a shafinsa na Truth, shugaba Trump bai yi magana akan rahotannin da suka fito daga Tehran ba, amma ya dage da cewa ana samun ci gaba a tattaunawar da wakilansa suke yi da Iran ɗin.
To a gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto. To idan muka nufi Najeriya kuma, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 wato Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sun sanar da komawa jam'iyyar NDC. Jigajigan adawa dai sun karɓi katin jam'iyyar ne bayan sun fice daga ADC sakamakon rikice-rikicen shugabanci da suka ce sun dabaibaye ta. Akwai dai hasashe masu ƙarfi da ke cewa manyan 'yan adawar na son yin takara ne na shugaban ƙasa da kuma mataimaki a jam'iyyar ta NDC. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
A yayin wani jawabi ga 'yan jarida a hedikwatar jam'iyyar ta NDC a Abuja, jim kaɗan bayan gana da jagoran jam'iyyar na ƙasa Seriake Dickson, Peter Obi da Kwankwaso sun ce sun fice daga jam'iyyar ta ADC ne sakamakon yadda a cewar su gwamnatin APC ke neman yau 'ya'yan jam'iyyar ɗaurin talala don su kankance har lokaci ya ƙure. Ga ma abin da Peter Obi ke cewa.
The government of today have ensured that they put up crisis upon crisis.
Wannan gwamnati ta yau ta kunna wutar rikici a dukkan jam'iyyunmu, abin da ya sa muka fice daga cikinsu kenan. Domin rikice-rikice ne da ba za a iya warware su akan lokaci ba. Wannan ce ta sa muka koma jam'iyyar NDC, wadda jagoranta ya shaida mana cewa ba ta fama da rikici ko ɗaya.
Hasali ma dai a wannan taron manyan 'yan siyasar biyu sun tabbatar da inda suka dosa. Ibrahim Hussein Abdulkarim, wani na hannun daman Peter Obi ne, ya min ƙarin bayani akan wannan mataki da jagororin nasu suka ɗauka.
Kowa na da nashi ra'ayi na yadda ake fara shiga irin wannan takara, wanda muna ganin ita gwamnati mai ci ta gwamnatin APC da Tinubu suna ƙoƙarin su lalata duk wani tsari da su 'yan hamayya suke da shi na ƙoƙarin su shiga cikin wannan takara da za a yi ta 2027, wanda yana daga cikin ra'ayi nasu na tunanin cewa kada a zauna a wuri ɗaya. Kuma suna ganin cewa lallai idan aka tafi yadda ake tafiya haka ba za a ma samu judgment ba saboda saura kwana 5 da mutane su haɗa yadda suke so. Kuma suna ganin yanzu an koma high court ne, daga high court za a je appeal court, daga appeal court za a je can. Shi attorney general na Najeriya Fagbemi yake rubutawa kai tsaye cewa ya kamata a cire su ma daga cikin party. To kada su tsaya akan wannan, shine aka ce to a rarrabu. Muna sa ran shi ma Atiku kila da Amaechi su je wani wuri ko kuma su tsaya a nan, wanda daga baya muna iya mu duba mu gani a wane ne ya samu ya sha daga cikin wannan talaɓaɓiya da ita gwamnati ta ɗora akan waɗannan wuraren da take son su kama su. In Allah ya taimake mu dai a nan gaba za mu samar da wuri ɗaya inda za a haɗu a tattauna.
Kazalika shi ma ɓangaren na tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya tabbatar da ficewarsa a jam'iyyar ta ADC zuwa NDC. Dr. Habibu Sale Mai Lemo shine kakakin Kwankwasiyya.
Wannan ya kawo ƙarshen dukkan wani tunanin za a yi ko ba za a yi ba. An zauna an tattauna kuma an duba yanayin hukunci da Ake da shi da matsaltsalin ita waccan jam'iyya ta ADC da ake da ita, musamman ɓangaren harkar shari'a, suna ɗaya daga babban dalili da ya jawo aka yi nazari aka kuma cewar ya kamata a fita. Kuma ita wannan fitar, kamar yadda al'umma za su zo su ji, na tabbatar akwai alfanu a cikinta mai yawa, musamman yadda aka samu kyakkyawan haɗin kai tsakanin shi a Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shi Peter Obi. Kuma wannan ya biyo bayan ƙoƙarin da ita gwamnati take yi na tabbatar da macewar babu shi kan shi.